A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wan nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake saduwa a wannan channel mai albarka, da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. A yau insha Allahu ta'ala za mu kawo muku wani sirri da ba mu taɓa kawo irinsa ba, kuma sirri ne da ba kowa ne ya san shi ba, ɓoyayyen sirri mai tsadan gaske, wanda wannan sirri a ko da za ka zagaya malamai da yawa ba kowa ne ya san shi ba, balle ma haka ji bayanin shi, balle haka samu. To mun kawo wannan sirri ne saboda 'yan uwa masu son aiki da aljanu, masu tasarifi ko ana damfaran su, masu son mallakan hadimai ko masu son aikin kiran hadimai. To dukkanin masu irin son yin irin wannan aiki, to yau insha Allahu ta'ala Allah ya kawo ƙarshen wannan matsaloli wanda kayi kayi baka dace ba ko baka ma yi ba kana so ka yi, to insha Allahu ta'ala wannan sirri zai baka dama akan dukkanin abin da kake so ka yi ta ɓangaren hadimai insha Allahu ta'ala. Amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, muna roƙo da ɗan uwan da ya ci karo da wannan bidiyo ya taimaka ya liking a wannan bidiyo, domin wannan bidiyo ya yaɗu a duniyar YouTube, kowa ya gani ya amfana. Sannan ya kai ɗan uwa, ka taimaka ka yi sharing ɗin wannan bidiyo group group na Facebook, YouTube, WhatsApp, Instagram da sauransu. To insha Allahu ta'ala, a baccin ka gama wannan alfarma da muka nema, to sai mu shiga cikin bayanin wannan sirri. Ma'ana idan ka yi wannan sirri za ka zama ɗaya daga ciki, ko in ce za ka samu wannan ɗamara da ake haɗawa. Ɗamara ne wadda idan ka ɗauke ta za ka zama tamkar darajanka zai zama kamar tamkar na ɗaya daga cikin wa'innan sarakunan aljanu. Wanda yake so ya yi mulki ko ya yi shari'a ko ya yi hukunci ko ya nemi dukkanin abin da yake so daga aljanu, tamkar wa'innan sarakuna, ya yi mulki kamar su shahiyan wa bahiyan. To idan ka ɗauki wannan ɗamara ka haɗa ta ka ɗauke ta, to za ka yi mulki akan aljanu, za su na ganin girmanka, ba wani shaiɗani ko aljani da zai gitta a gabanka ba tare da ya sunkuyar da kansa ba kuma ya yi biyayya a gare ka. Ma'ana idan kana son ka yi kowane aiki na rauhani, to ya kamata ɗan uwa a ce kana da wannan sirri. Duk wanda yake son ya yi hukunci akan wata ƙungiya ta aljanu kamar wa'innan sarakuna, to zai rubuta wannan talasaman ya ɗauke su tare da shi, don kada wani shaiɗani ko aljani ya wuce a wurinsa face ya masa ɗa'a kuma ya miƙa wuya a gare shi. Ma'ana idan ka ɗauki wannan ɗamara, wato duk inda kake, duk inda ka gitta, in dai akwai aljanu wajen, to za su na miƙa wuya a gare ka, suna sunkuyar da kansu. Ko ina kake kace kana buƙatan su yi maka wani aiki ko za ka yi wani aikin, su da kansu za su zo su taya ka. Kuma kowane aiki na hadimi kai ko na wani aljani sai ka samu biyan buƙata, saboda kana ɗauke da wannan shi wannan ɗamara kenan. Wannan ɗamara tana da matuƙar mamaki da matuƙar al'ajabi, wanda wannan shehin malami ya fitar da ita, Shehu Adiyata, insha Allahu ta'ala, Shehu Abdul Fatahi Sayyidi Ɗauki Misra, a cikin littafinsa na Sihirul Azim, wannan ɗamara kenan. To saboda haka yan uwa, kun ji bayanin wannan ɗamara wanda ba kowa ne zai iya mallakansa ba, kuma ba kowa ne zai iya amfani da ita ba. Ma'ana idan ka ɗauki wannan ɗamara, duk inda kake to aljanu na tare da kai, ko me ka ce kana so to za su yi gaggawa yi maka su. To wannan kuma ɗamara an haɗa ta ne da ruhi na wa'innan su wa'innan ƙungiya na aljannu, ma'ana rahaɗu. Arhaɗu kenan, rahaɗu.
Wanda dukkanin wasu ƙungiyoyi na aljanu ko wasu kamar aljanu haka, ko wasu kala ne, suna jin tsoron wa'innan rahaɗai. Wa'innan rahaɗai manya-manyan aljanu ne. To saboda haka ga wannan, duk ina ka shiga, ko ina ka shiga, in dai kana tare da wannan ɗamara, to wa'innan rahaɗai suna tare da kai, kuma kowasu aljanu suna biyayya a gare ka saboda girman wannan ɗamara. To wannan ɗamara ta samo asali ne daga manya-manyan malamai da kuma manya-manyan bokaye da matsafa wanda suna amfani da ita wajen sarrafa aljanu duk yadda suka ga dama. To saboda haka insha Allahu ta'ala, ga wanda ke sha'awan aikin tasarifi ko yake sariƙul jinni ko yake so ya mallaki hadimi, to ga hanya mafi sauƙi wanda zai amfani da wannan ɗamara akan dukkanin aikin da yake so ko yake buƙata, ko almajiri ko malami. Saboda haka insha Allahu ta'ala, mai buƙatan wannan ɗamara to zai mana magana ta WhatsApp ta wannan number, za mu mai bayanin sharuɗoɗinta da kuma abin sadaka wanda zai biya. Insha Allahu a bashi ya haɗa. Kuma ba da wani turare ake haɗawa ba, kada ɗan uwa.